Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa, ina mana barka da dawowa ci gaba da wannan darasi namu mai albarka, wanda za mu karanta littafin Risala na Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Kafin hutun rabin lokaci an yi takaitaccen bayani akan abin da ya shafi wannan malami mai albarka Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Wannan yanzu kuma za mu ɗaura akan inda muka tsaya, wanda za mu fara karanta littafin kai tsaye. Amma kafin fara karanta littafin, yana da kyau 'yan uwa su san salon da za mu bi gurin sharhin littafin. Kamar yadda aka sani, galibi malamanmu na gida ana karanta littafin Risala ne ba tare da ambaton dalilan matsaloli da suke ciki ba. To na ga akwai bukatan 'yan uwa su san dalilan kowace gaba da malam ya kawo. Don haka a cikin wannan sharhi, idan a daidai gabar da malam ya kawo akwai aya ko hadisi da take magana a kai, to insha Allah zan yi mana ishara zuwa ga wannan aya don mu san matsalolin da dalilai. Malam ya fara littafin da cewa: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya ce bayan bismillah, ya ce: qala Abu Muhammad Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani radiyallahu anhu wa arda. Qala Abu Muhammad, ya ce Abu Muhammad ya ce, Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani, mai suna Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, wa ardahu, kuma ya sa mutane su yarda da shi. Ya ce: alhamdulillahi alladhi ibtada al-insana bi ni'mati. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙirƙiri ɗan adam da ni'imarsa. Allah ya ƙirƙiri ɗan adam da ni'imarsa, ba wai dole ne a kan shi ya ƙirƙiri ɗan adam ba. Ni'imar shi ce Allah ya sa muka kasance a wannan duniya, tun daga halittan baban halitta, baban jama'a gaba ɗaya, Annabi Adam. Tun da Allah ya halicce shi ya saukar da shi a duniya, shi kenan aka sami jinsin ɗan adam. To wannan ya yi abin ne da ni'imarsa. Wa sawwarahu fil arhami bi hikmati. Allah, godiya ta tabbata ga Allah da ya suranta ɗan adam a cikin mahaifa da hikimarsa, kamar yadda Allah ya bayyana cikin Ƙur'ani: huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah shi ke suranta ku, yake halittan ku a cikin mahaifa ta yadda ya so. Wa abrazahu ila rifqihi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fito da ɗan adam ila rifqihi, zuwa ga rausasawarsa, wa ma yassarahu lahu min rizqihi, da abin da ya sauwaƙe mishi na arzikinsa. Allah ya sauwaƙe wa mutum arzikinsa tun yana ciki, kamar yadda ya zo a hadisin da Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito: idan Allah ya aiko mala'ika ya busa wa mutum rai, to zai umarce shi da rubuta abubuwan shi ƙwaya huɗu. Daga ciki abubuwa ƙwaya hudun nan akwai arzikinsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ba wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta da Allah ya kaddara mata. Sannan Allah yana faɗa cikin Ƙur'ani: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba da take yawo a ban ƙasa, mutum ko dabba, sai arzikinta na ga Allah. Allah shi ya ɗauki nauyin ciyar da ita. Malam ya ce: wa allamahu malam yakun ya'lam wa kana fadlullahi alaihi azima.
Wannan aya ce cikin Qur'ani da Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Malai ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya sanar da ɗan adam ma lam yakun ya'lam, abin da da bai sani ba. Mutum yana fitowa ne cikin cikin mahaifiyar shi bai san komai ba. Bayan ya zo duniya sai Allah ya ba shi hanyoyi da zai samu ilimin, kamar da Allah yake cewa: wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya ce shi ya fito da ku daga cikin iyayenku mata ba ku san komai ba, sai ya sanya muku ji da gani da zuciya don ku gode mishi. Wato waɗannan ji da gani da zuciya su ne hanyoyin samun ilimi da Allah ya ba wa ɗan adam, kamar yadda Allah yake cewa: khalaqal insan allamahul bayan. Allah shi halicci ɗan adam kuma shi ya sanar da shi bayani. Wa kana fadlullahi alaihi azima. Falalar Allah ga ɗan adam tana da girma. Wa nabbahahu bi athari sana'atihi. Mala ya ce guda ta tabbata ga Allah da ya faɗakar da ɗan adam akan alamomi da suke nuna Allah ne ya halicce shi. Allah bai bar mu haka ba. Allah ya gabatar mana da abubuwa da zai sa mu gane cewa shi ya halicce mu. Shi ne ma da wa Allah godiya akan wannan, kamar yadda Allah yake cewa: wa fil ardi ayatun lil muqinin. A ban ƙasa akwai ayoyi da suke nuna cewa Allah shi ya halicci mutane, amma ga mutane da suke da yaƙini. Allah ya ce wa fi anfusikum, idan kuka dubi halittan kanku ma kawai ya ishi ku gane cewa Allah shi ya halicce ku. Allah ya ce afala tubsirun, yanzu ba za ku yi duba zuwa ga hakan ba, ba za ku kalli wannan abu ba? To shine Allah, shine mawallafin littafin ne yake wa Allah godiya da ya faɗakar da ɗan adam abin da zai nuna mishi mahaliccinsa, kamar yadda Allah bayyana: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri, har zuwa ƙarshen aya. Allah yake cewa cikin halittan sammai da ƙasai, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, da sabawan dare da rana, da koguna da suke gudana, da jiragen ruwa da suke gudana cikin ruwan, da dukkan abubuwan nan na daga cikin abin da ke nuna cewa Allah ɗaya ne kuma akwai mahalicci. Wa a'zara ilaihi ala alsinatil mursalin. Malaka guda ta tabbata ga Allah da ya yanke wa ɗan adam hanzari, ya yanke wa mutum hanzari ala alsinatil mursalin, akan harsunan manzanni. Godiya ta tabbata ga Allah da ya yanke wa ɗan adam hanzari akan harsunan manzanni, alkhiyarati min khalqihi, waɗanda suke zaɓaɓɓu ne na halittan Allah. Allah ya aiko mana manzanni kamar yadda Allah bayyana cikin Qur'ani. Allah yake cewa rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Allah ya ce ya aiko mana da manzanni masu bushara ga dukkan wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai da aljanna, masu gargaɗi ga dukkan wanda ya aikata aiki na sharri da cewa zai shiga wuta. Allah ya ce ya aiko su ne li'alla ya kuna linnasi ala Allah hujja ba'da rusul, dan kada mutane su zama suna da wani hujjar za su kafa wa Allah bayan an aiko musu da manzanni. Kuma a hakan Allah bayyana hakan cikin wata aya cikin Qur'ani akan cewa mutane a hakan sai sun ce me yasa bai aiko musu da manzanni ba. Allah ya ce mutane za su ce wa Allah laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza.
Dan me Allah baka aiko mana da manzanni ba dan mu bi ayoyinka kaɗin kafin mu ɓace, kafin mu ƙasƙanta, mu kunyata? Me yasa baka aiko ba? To Allah ya ce ya riga ya aiko, ba wani wanda yake da uzuri akan cewa Allah bai aiko da manzanni da suka nuna mishi hanyar musulunci ba. Kamar kuma da aka sani, malamai magada annabawa ne, kamar da manzo Allah bayyana cikin hadisi. Don haka idan malami ya isar da saƙon musulunci, to wannan na nuna cewa lallai ne wajibi mutum ya bi addinin musulunci, kuma dukkan shari'a da Allah ya kawo mana mutum ya bi ta. Malam ya ce da Allah ya aiko da manzanni fa suka yi isar da saƙon musulunci, kuma fahada man waffaqahu bi fadlihi, sai Allah ya shiryar da wanda ya datar da falalarsa. Sai Allah ya shiryar da wanda ya datar da falalarsa. Fahada man waffaqahu bi fadlihi wa adalla man khadhalahu bi adlihi. Allah ya batar da wanda ya so, wa adalla man khadhalahu, Allah ya batar da wanda ya tabar da adalcinsa. Shiryarwa da batarwa Allah shi ke yi wanda ya so cikin halittarsa, kamar yadda Allah ya bayyana hakan cikin Qur'ani: kadhalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Kamar haka ne Allah ke batar da wanda ya so kuma yake shiryar da wanda ya so. Kamar kuma da Allah ya ƙara bayyana cikin Qur'ani: man yasha illahu yudlil wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Wanda Allah ya so zai batar da shi, wanda kuma Allah ya so zai shiryar da shi kan hanya madaidaiciya. Don haka Allah duk abin da ya yi ba mai ce mishi don menene kai, saboda dukkanmu bayin shi ne, dukkanmu bayin Allah ne. Ba mu isan mu ce in yi hukunci me yasa ya, ko kuma ba dama, ko kuma wani ya ce zai bibiyi hukuncin ya ce bai daidai ba. Kamar yadda Allah bayyana cikin Qur'ani: la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah ya ce ba mai tambayan shi wani abu kan abin da ya aikata, amma bayi su Allah zai tambaye su akan me ka aikata. Kamar yadda Allah ɗin ya bayyana cikin wani guri cikin Qur'ani: wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Allah shi ke hukunci, ba mai bin, ba mai ta'kibin aikinsa, ba mai bibiya ya ce me yasa yayi wannan abin. To don haka wanda Allah ya shiryar da shi ya sani cewa baiwa ce Allah ya mishi ya shiryar da shi, wanda kuma Allah bai shiryar da shi ba, Allah na da dama yin hakan, ba mai mishi hukunci akan me yasa haka, saboda dukkan mu bayin shi ne. Wa yassara almu'minina lil yusra. Allah ya sauwaƙe wa muminai hanyoyi da za su kai su zuwa ga aljanna. Yusra kalma ce da tana da ma'anoni ƙwaya uku. Ma'ana na farko aljanna, kamar da Allah bayyana cikin Qur'ani: fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Yusra ɗin nan aljanna kenan. Sannan yusra tana da ma'anan alkhair, alkhairi. Ma'ana Allah ya yassare wa muminai kenan hanyar zuwa ga alkhairi, wanda kuma musulunci alkhairi ne. Ko kuma dukkan hanyoyi da zai sadar da mutum ga aljanna ko alkhairi, shi ma ana kiransa yusra. Don haka malam yake wa Allah godiya da ya sauwaƙe wa muminai hanyoyin, ya sauwaƙe wa muminai hanyoyin zuwa ga aljanna ko kuma hanyoyin zuwa ga alkhairi. Wa sharaha sudurahum lidhikra. Godiya ta tabbata ga Allah da ya buɗe zuciyar muminai lidhikra, ga karɓan ambato. Duk wanda kaga ya shiryu, to Allah ne ya buɗe zuciyar shi ya karɓi gaskiya ɗin. Wanda kuma Allah bai ga dama ba zai buɗe zuciyar tashi ba. Don haka malam yake wa Allah godiya da cewa ya buɗe zuciyar muminai sun karɓi zikira, wa'azi. Zikira ɗin nan shine wa'azi da mutum idan ya ji malami ya yi bayani sai ya yarda da wannan bayanin idan ya dace da Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah yake cewa cikin Ƙur'ani: fadhakkir in nafa'ati dhikra, ka tunatar a inda tunatarwan za ta yi amfani. Idan ka tunatar, sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa, wanda yake jin tsoron Allah zai wa'azantu, zai karɓi wannan wa'azin. Wanda kuma shaƙiyi ne, ba mai arzikin lahira ba ne, zai nisanci wannan tunatarwan. Fa'amanu billahi, da Allah ya buɗe zuciyan muminai suka karɓi gaskiya, suka karɓi addini, fa'amanu billahi bi alsinatihim natiqin, sai suka yi imani da Allah suna masu furta kalmar shahada da harsunansu. Wa bi qulubihim mukhlisin, suna masu tsarkake abin da suka furta din da harshensu. Wa bima atatuhum bihi rusuluhu wa kutubuhu amilin, suna wa bima atatuhum bihi rusuluhu wa kutubuhu amilin, muminai suna aiki da dukkan abin da manzanni suka zo musu da shi na littattafai, suna yin aiki. Kaga wannan ya nuna malam ya kawo mana dukkan abin da yake wajibi ne musulmi ya aikata, ya yi kalmar shahada, ya yi itikadinta a zuciya, sannan duk abin da ya zo a shari'a ya aikata. Wa ta'allamu ma 'allamahum, suka koyi abin da Allah ya koyar da su akan harsunan manzanni kenan. Da Allah ya aiko manzanni suka yada, suka yi bayanin ilimi, muminai sai suka yi ilimin wannan karatun na shari'a. Wa waqafu inda ma hadda lahum, suka tsaya a inda Allah ya iyakance musu. Ma'ana abin da Allah ya iyakance musu, Allah idan ya ce kada ku aikata abu kaza, to za su tsaya. Idan Allah ya ce ku aikata abu kaza, za su aikata. Shi ake nufi da tsayuwa a yadda abin da Allah ya bayyana. Wastaghnau bima ahalla lahum amma harrama alaihim, muminai sun wadatu da abin da Allah ya halitta musu gabarin abin da Allah ya haramta musu. Amma ba'd, mala ya ce amma bayan haka, ma'ana amma bayan hamdala, bayan bismillahi da alhamdulillahi da godiya ga Allah da salati ga annabi da yayi, nake cewa, in ji mai risala, a'anana Allahu wa iyyak, Allah ya taimake mu, mu da kai, ala ri'ayati wa da'i'ihi, akan kiyaye gabbai da ya sanya a jikinmu, da ya ba mu ajiyarsu a jikinmu. Malaki Allah ya taimake mu da ni da kai mu kiyaye waɗannan abubuwan. Allah ya sanya wasu gabbai a jikinmu waɗanda wajibi ne mu kiyaye su. Gabban nan kuma su ne ji da gani da hannuwa biyu da ƙafafu biyu da ciki da kuma farji. Waɗannan gabbai da Allah ya sanya a jikinmu, kiyaye su shine mu aiki da su ta hanyar da zai yarda da Allah, ta hanyar da Allah ya yarda da shi, ba ta inda yake saɓan Allah ba ne. Malai ce Allah ya taimake mu mu kiyaye waɗannan gabbai. Wa hifzi ma auda'ana min shara'i'i, da kuma kiyaye, Allah kuma ya taimake mu mu kiyaye abin da Allah ya sanya na shari'a. Allah ya taimake mu mu kiyaye abin da ya sanya a jikinmu na shari'a. Okay. Wato Allah ya taimake mu mu kiyaye abin da ya ajiye mana na shari'a. Wato duk abin da Allah ya haramta mahanu, abin da Allah ya halitta ma'aikata, abin da Allah ya bayyana cewa aikata shi wajibi ne, to lalle ma'aikata shi. Mana ya ce fa innaka sa'altani, lalle ka tambaye ni. Wato wannan yana magana ga wato wannan yana mana ishara ga dalilin da ya sa ya wallafa wannan littafi. Ba haka kawai ya wallafa littafin ba, wani ne ya zo gurin shi ya nemi ya wallafa mishi wannan littafi, kamar yadda za mu ji. Ya ce fa innaka sa'altani, Lalle ka tambaye ni an aktuba laka jumlatan mukhtasara, in rubuta maka wata jumla taƙaitacciya, min wajibi umuri diyana, kan abin da ya shafi abin da yake wajibi ne na al'amarin addini, mimma tantiqu bihil alsina, mimma tantiqu bihil alsina, daga abin da yake wajibi ne harsuna su furta. Ka ce min in rubuta maka abin da yake wajibi ne harshe ya furta shi. Wa ta'taqiduhu alqulub, ka rubuta min abin da yake wajibi ne zukata su kudurce. Wato ya nemi kenan ya rubuta miki ilimin tauhidi a taƙaice. Wa ta'maluhu aljawarih, ka ce in rubuta maka abin da gabbai suke aikatawa, gabbai na zahiri. Wato ya mishi bayani kenan akan abin da ya shafi ilimin fikihu, domin ilimin fikihu shine sanin hukuncin dukkan abin da mutum yake aikatawa na zahiri. Wa ma yattasilu bil wajibi min zalika, ka ce in rubuta maka abin da yake haɗe da wajibi na abubuwan da gabbai suke aikatawa, minas sunani, da abin da yake sunnoni ne, min mu'akkadiha wa nawafiliha wa raga'ibiha. Cikin sunnonin ma ka ce in rubuta maka abin da yake sunnoni ne mu'akkad, kamar irin abin da ya shafi sallar roƙon ruwa, kamar sallan kisfewan rana, sallan kisfewan wata, hukunce-hukuncensu ka ce duka in rubuta maka. Wa nawafiliha, da abin da yake nafilfilu ne, kamar irin nafila, kamar wato sallah bayan azahar ko kafin azahar, kafin la'asar, bayan magariba, bayan isha, abin da ya shafi irin waɗannan abubuwan ka ce in rubuta maka. Wa raga'ibiha, da abin da ya shafi na wato sunnonin da suke ragiba ne, irin su salatul wato raka'atayil fajr da makamantansu. Ka ce min in rubuta maka wa shay'in min al'adab, da wani abu na al'adab. Wato al'adab ladabai na yin abubuwa, ladabi na yin abubuwa, kamar a ce ladabin ɗalibi tare da malamin shi, ko kuma ladabin alkali, ko kuma a ce wato ladaban cin abinci ko shan ruwa ko kwanciya, wato duk abin da ya shafi wanda yake ladabi ne, ka ce shi ma in rubuta maka. Wa jumalin min usulul fiqh, sannan ka ce in rubuta maka wasu jumloli na tushen mas'alolin fiqhu. Ka ce in rubuta maka jumloli da suke su ne tushe a fiqhu. Wa fununihi, ka ce in rubuta maka rassa, wato ilimi da suke reshe ne akan waɗanda suke asul ɗin na fiqhu. Ka ce in rubuta maka waɗannan abubuwan duka ala mazhabil imami Malik, akan mazhabar Imamu Malik. Ka ce wannan ilimi da kake buƙata kana so ne in rubuta maka akan mazhabar Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa. Wa tariqatihi, ka ce in rubuta maka abin da ya shafi ɗariƙa, wato hanya ta Imam Malik. An aka ce mazhabar Imamu Malik da ɗariƙarsa, hanyarsa, shine maganganun da Imam Malik ya faɗa da waɗanda almajiran Imamu Malik suka faɗa. Ma'a ma sahala sabila ma ashkala, ka ce daga cikin waɗannan abubuwan na rubuta maka ma sahala sabila ma ashkala, abin da hanyar abin da ya rikitar, wato hadisai ko ayoyi da suka zo da suke da iskali a ciki, idan mutum ba babban malami ne ba zai iya gane me ake nufi a ciki ba. Ka ce in bayyana maka irin waɗannan abubuwan min tafsirin rasikhina, daga tafsirin malamai matabbata cikin ilimi, wa bayanin mutafakkihina, da bayanan malamai masana fikihu. Almutafakkihin, malamai suka ce abin da yake nufi a nan maganganun almajiran Imamu Malik.
Ka ce ne in rubuta maka waɗannan abubuwan lima raghibta fihi, saboda abin da kai kwaɗayin shi, min ta'alimi zalika lil wildan, na koyar da wannan ɗin ga yara. Ka ce ne kana so ne a rubuta maka littafin nan don ka koyar da yara littafin. Kun ga littafin risala an yi ne don yara da kuma wanda bai yi karatu ba cikin manya kenan. Kama tu'allimuhum hurufal Qur'an, ka ce kana so ka koya wa yara littafin nan ne kamar yadda kake koya musu harafan Alqur'ani mai girma. Liyasbiqa ila qulubihim, dan ilimin shari'a din ya shiga zuciyarsu tun da wuri. Wa shara'ihi, dan shari'ar Allah ta riga ta shiga zuciyarsu tun da wuri. Ma turja lahum barakatuhu, wanda idan ilimin shari'a ya riga ya shiga zuciyar yaro to ana musu fatan albarka a rayuwa. Wa tuhmadu lahum aqibatuhum, kuma za a gode wa ƙarshen su. Fa ajabtuka ila zalik, malam yake da ka tambaye ni waɗannan abubuwan sai na amsa maka. Lima rajautuhu li nafsi wa lak, dan abin da na yi ƙauna ni ga karan kaina, walaka da abin da ni ma na so wa kaina da kai, min thawabi man allama dinallahi aw da'a ilaihi, na ladan wanda ya koyar da addinin Allah ko ya kira zuwa gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana lada da dukkan wanda ya koyar da addini zai samu, kamar yadda ya zo a cikin hadisai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa malami dukkan abu da yake cikin kogi yana neman mishi gafara akan Allah ya fi mishi. Kun ga wannan yana nuna ladan wanda ya koyar da addinin Allah. Kafin nan kuma wato Allah ya bayyana cikin Qur'ani na cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah ce wa man ahsanu qawlan, wa yafi kyawun magana sama da mimman da'a ila Allah, sama da wanda ya kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, ya aikata ayyuka na ƙwarai, wa qala innani minal muslimin, yake ni ina cikin musulmai, ai babu. To kun ga wannan kwaɗayin ladan nan yasa malam mai risala ya rubuta wannan littafi. To ina ganin saboda lokaci yayi za mu dakata a daidai wannan guri, za mu tashi a wa'alam anna khairal qulubi aw aha lil khairi. Don haka a madadin wannan gidan TV mai albarka Wisal Hausa TV, ni Abubakar Uzairu nake cewa mu wuni lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس.